Barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu yi wato wannan tattaunawa na wani short version na shiri mai suna Open Discussion on Qibla FM. Za mu tafi daga Kano State, Nigeria. Akwai wani aikin da ake yin ta kasa, underground, wanda yake yana da potential ya lead to wato renewed trouble. Za mu je wannan wurin da mu kawo muku wannan very latest happenings, sannan kuma mu decode maganganun da yake ana yi da kuma me wani message ake son a send, me ake son a send across, domin muryar wasu da ke cikin shanin da abin da suke kira a yin nan yana da very alarming kuma very telling. Ku kira brothers and sisters su ga musu muna live on Qibla FM. Za mu tafi daga Kano, Tumbin Giwa, wannan wurin nan da an shiga wurin nan ta kusan kamar manya-manyan maganganu ke fitowa, manya-manyan maganganu ne ke fitowa. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, malamin da ke wannan wurin Kano State, Nigeria, an samu wani half brother shi, wani yayan shi wanda yake ya tura wani magana ta kasa game da wasu abubuwan da yake gani ya kamata a yi. Ta wannan abin da yake kira a yin nan, wasu suka ce wai motives shi bai da kyau, wai intention shi bai da clear. To za mu duba cikin maganan nan, sannan mu table maganan shi, mu pick out wato wani education da kuma knowledge, ko mu fahimce me yake nufi, me yake buƙata. Wasu suka ce wai wannan na nunawa cewa kaman mutanen da yake suna da jini da tsakanin su da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai suke damaging shi underground, su ne waɗanda yake suna champion wannan injustice da aka mishi daga Kano State, Nigeria. Ku gear up, yanzu yanzu nan za mu soma wannan magana kuma mun shiga ciki da kyau. Believe me, on Qibla FM. Awesome. Ina muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. An mutum kamin shirinmu na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, ku hau kan wannan site za ku same su kala-kala, ku saulara. A kan wannan website guda-guda kuma akwai nambobinmu da za a ɗauka a kira. Domin mukan buɗe phone lines, muka buɗe namban kira. In kana da wani magana ɗaya, biyu, uku, in na tambaya ne, wani guntun karin bayani ne, ka ji wani magana ba ka gane maganan ba, kana neman a kara haske a cikin maganan, ko kai za ka zo ka nuna gaskiyan maganan wanda ke hannunka, domin maybe ka ji wani magana an karanta wani abu, sai ka ce ba haka ba ne, kai kuma kana da wani version, to sai ka yi kiran Qibla FM, an baka dama ka zo ka fada wannan maganan nan. Daga Kano State, Nigeria, wannan wato jihar, babban jihar, the most popular state in Nigeria, wurin nan pride of mutanen arewa kenan, da kuma shan ce duk inda ka gan wani jinin Hausa ko na 1%, it's a pride of wato mutanen musulunci, kuma pride of musulmai ne, kuma musamman Africa, West Africa kuma in particular, amma dai Africa as a whole. Ta wannan wurin nan, watannin da ya wuce an samu malumma sun samu saɓani, at least dai in ji wasu malumman, ko da yake arwa yau Qibla FM wa'annan malumman nan ghost ne, ba su exist, amma sai aka ce wasu zo wurin governor suna da wani saɓani tsakanin da su da kuma wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Ta menene saɓani? Suka ce wai ya zage ma'aiki. To she magana yasa mutane kai zafi, kai wani magana ke ga, amma daga baya da aka yi bincike shi kasance ba haka nan ba ne, an kwaba mishi wannan magana ne. To yanzu da kowa gari ya waye, sai wasu kaɗan kidayayyu suka saya suna ta maimaita wannan magana, allegation nan da suke yin wannan abin, suna cikin tafiya, suna fata dai sun kara jan mutane su tura su cikin wani mummunan fahimta. Amma shaka waye gari, majority of mutan duniya sun gane gaskiya wannan magana, sun fahimci cewa kaman wasu malumma ke da wani saɓani, sai suka dago sunan ma'aiki suka saka ciki domin abin ya ƙara zafi kuma a kara muna nama wani bawan Allah, in this case Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Factin dan kenan. Amma abin bai tasiri ba. Amma an to an kawo batun shanin mukabala, Za yi mukabala tsakanin Sheikh Dr. Abdul Jabbar da waɗanda suka ce suna da wato matsala da shi, whatever. Wa'annan mutanen tun day one muka ga mu kaman ba su exist, kuma ana play games, kuma element nan governor ya use wani siyasa ya implement wannan wato close down na masallacin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wurin da musulmai suke sallah wurin nan da kuma makarantar shi, for various reasons, shi kuma ya sani. Sannan kuma wasu mutane kuma da yake suna da matsala da shi, sai suka take wannan opportunity, suka zo suka team up domin su score wannan point na wow, what a moment. Lokacin kagan kana neman wani mutum kan wani magana shekaru, shi zama da baka same shi wannan shekarun ba, kana zan kuma shaka zo haka wani kage shari aka kwaba mai shi, boom, ka gani inda kana so ka samu point da sai ka join. To da yawa sai suka join wannan abin nan, suka fara yi hey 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 hey. To Baba Impossible, commissioner addinai na jihar Kano, ya zo mun magana da shi a Kibla FM, ya yi magana da mutan duniya, al'umma musulmai, bai fada musu gaskiya ba. Da bai fada gaskiya, muka tun fada kafin shi ya zo ya magana, muka ce ba gaskiya cikin shani, muka fafafasa dalilai, muka ce lokaci ya nuna kamar ba gaskiya cikin shani nan. Baba Impossible ya ce wai ni Fuad Umar da Kibla FM muna tona musu asiri. To lokacin kuma duka akwai wasu maluman da aka ce an gayyace su, su kuma suna cikin shanin waɗanda za su zamo alkalai in an zo zaman wannan mukabala, kuma an yi wannan mukabala, in ji kwamishinan addinai na jihar Kano, Dr. Tahar Baba Impossible. Wa an yi zaman nan daga fadan mai martaba sarkin Kano. Wannan magana ya saura yana ta fada, yana ta an kai gayyata, an ba kowa takarda, an ba Sheikh Dr. Abdul Jabbar takarda, shi kuma ya karɓa, ga hoto ma an nuna su wa za su mukabala da shi, ko sun su ba sunan kowa, ba sunan kowa. Shi dai a ce wai sauran kwana 3 sun kawo sunan nan, sauran kwana 2 muka bi so mu ce hey, kwana 3 ya kayo na sunaye su. Ah, kai kuma ka ta sauran kana ta nanatawa, kana ta oh, sauran kwana 3 sun kawo, kwana 3 ya zo zip, sauran kaza ana na aka je court, aka ce court ta sayar da wannan mukabalan. Daga baya kuma aka zo court ta janye, ta ce a ba wani blockade, a ci gaba yi mukabalan nan. Duk wannan lokacin duka wasu malumman kuma da yake sun tun sun commit kawunansu, sun sa cikin wani ƙungiya cewa su za su wato zama wannan alkalai da wato wasu malumman da yake suna da matsala tsakanin su da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, etc etc. Wannan maluma ana cikin kai kawowa, batun kuɗi ya fito cikin $2 million ya fito ciki. Wani allegation aka allege kama an kawo kuɗi $2 million over wato 800 million and change Nigerian naira kenan. Amma kuɗin nan da aka kawo ba san da kuɗin ke bi ba. Sai muka ce a zo a yi magana kan wannan zancen kuɗin ga da sauri, domin me wasu kuma ransu ya bata kamar kuɗin ba su samu wani ba. Tesa a yi magana, shin kuɗin an kawo wannan $2 million an zo da shi cikin inner circle governor, su wa suka kawo kuɗin nan? Yaushe aka kawo wannan $2 million? Me yasa aka kawo wannan $2 million? Su aka ce a raba ma wannan kuɗin nan? Me za su yi da kuɗin nan? To kun san kuɗi kuma yana kawo problem, yana sa idanun mutane ya yi ja sosai. To wannan $2 million batun yana na yana circulate, ana demand the answer, either yes or no, a clear air kan wannan magana. Sai ga wasu malumman kuma ta kasa sun fara divide, suna da differences cikin fahimtansu, suna yan kaman kai governor yana wasa da su. Amma wasan da yake yi da su nan ba wasa ne na cewa wato ko wasan da yake ba su samu shan su cikin wannan $2 million nan ba ne, ko dai a'a wasan yake yi da su game da an yi mukabalin ko ba yi. Ko da yake malumman sun zo sun yi magana last week, suka ce gaskiya sun tashi bacci, sun lura kaman wato shi governor Alhaji Abdullahi Umar Ganduje wai siyasa yake yi, ba da gaske ba ne. In ji su, suka ce wai ba da gaske ba ne batun shani mukabalan nan ba, wai ba da gaske ba ne sam, kuma yana tricking su, ya tricking su, suka believe Amma sun lura kamar ba gaskiya ba ne batun an yi mukabalan. Ta wannan magana shi ba mutane mamaki. Mutane suka fara tambaya, shin zai ko suna zarge ko batun wannan $2 million da wasu ba su samu nasu share ba, yanzu za su tashi ma governor su ce mishi kamar bai adalci ba, ko governor nan ba da gaske ke ba? Wasu na tambaya wannan question. Maluman dai wanda suke wani ɓangare da su ciki kuma aka propagate wa'anga wato abin da yake a unjust against Sheikh Dr. Abdul Jabbar, suka ta magana, suka ta magana. Yau su ma sun daga hannayensu, suka ce gaskiya sun ga kama abin gan yana smell fishy, abin yana wari, akwai wani abun da yake shakuna cikin shanin nan. Suka fito suka gama governor kamar su matsayinsu yanzu kenan ba da gaske ba ne, ba bai da gaskiya. Sun ce wai ba gaskiya ke yi ba. To me yasa governor kuma, in dai bai yi niyan an yi mukabalan nan ba, in dai bai yi niyan ya zo da malumman su zauna su yi karatu ba, sai ya hassasa wuta game da wannan maganan tun farko? Me yasa governor ya yi wannan abin nan, ya bari abin ya yi zafi tun farko da aka ce abin nan ba tabbas, ba gaskiya cikin maganan, kage ne, sharri ne, amma she ta hassasa, yana ta sa wuta ciki, yana bari abin na zafi, ya kulle masallaci inda ake sallah, ya kulle makaranta, she bar mutane suka samu wato suka mai da hankulansu kan wannan maganan nan? To me yasa gwamna yayi wannan duka, inda ya san kaman abin nan bai yi kuma maluman zai yaudare su ne? Me yasa Ganduje yayi wannan abin nan? To nan wasu suka ce wai suna zarge ya san kamar wannan tension nan da wannan kuma zafin wannan maganan zai sa a zo da wasu kudade na wanda yake an ce za a shirya wani mukabala, an need kuɗi for security, an need kuɗi for kaza, an need kuɗi for kaza. To an bukace kuɗi kuma a ba malumman ga wasu kudade a yi kaza. Wai dole wannan abubuwan duka ya jawo hankulan sponsorship su zo su kawo wannan kuɗaɗen nan. Mutane na zarge washe yasa ya build wannan trust, ya bar mutane suka samani kaman an yi wannan mukabalan nan, amma ya sani, ya san cewa bai yi. Wai strategy nake ne shi yasa in abin da ya zafi ya kawo batun an yi wani mukabala, an yi zama nan, an fito da alkalai jihar kaza a kawo su, an fito da wani nan a kawo shi, an fito da wance nan a kawo su, su zo su zana su zama alkalai. Wai dole shanin kuɗi ne shi yasa sponsorship ya zo. Wa abin da yasa governor ya yi wasa da hankalin wannan malumman kenan, ana zargin shi. To wannan malumman kuma shin sun gane wannan, shi yasa suka farfado last week suka ce wai ba da gaske governor yake yi ba. Su dai sun ce wai gaskiya governor bai da gaskiyan ji wannan maluma da suka ce most of them suna da matsala da wato wasu karatuka na Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Amma sun ce yanzu su kuma su gaskiya ba su gan adalci cikin abin ba, suna yan kaman suka ce governor bai da gaskiya, ba da gaske ba ne batun shani mukabalan. Amma me ya tura su kuma suka fito? Me yasa suka fito? To information da ya kai to Cable FM, wa'annan malumman nan sun rabu, sun rabu yanzu. Fahimtansu a farko ba yanda yake yanzu kenan ba. Akwai wasu bayin Allah tsakanin wannan malumman da suna gan kaman ana dokan su ne, ana siyasa da wannan shani ne, a ci abinci a samu kuɗi da shi. Wasu na da wannan. Wasu kuma malumman kuma suna zarge wasu yan wayonsu kaman su da yake an yi musu alhairin na kuɗaɗen nan, sai sa su ba su da matsala da wannan siyasan da su suke gani. Kun ga nan yana nuna cewa kaman mutane na zarge cewa an yi deal ne, wasu ɓangaren maluman an yi musu manyan-manyan alhairi, amma wasu ɓangare ba su samu wannan alhairi ba, amma suna jin maganan $2 million da aka kawo. Kun ga wannan ya cause jikin su yi zafi. Kaji an ce $2 million an kawo, ana zarge. To gashi kuma nan ganga kuma wa'ansu ɓangaren kuma suna kan wa'an ganga gavna kaman an sallame su ta gefe, an gama da su. Amma wasu kuma suna kaman su ba su ga alama abin ba, amma suna jin an fada batun kuɗin nan. Shi yasa in wancan ɓangare in suka fara magana da wancan, suna cewa kaman mu yi haƙuri mu ba gavna, yana da wani idea ne, zai yi wani abu mai kyau domin shi wani kuma su ce a la, ba yi, ba yi, domin a ganin su gwamnan nan wato suna fada ta kasaka ya sallame wasu malumman nan da kuɗi.
Amma she zamana kuma kaman wa'annan malumman nan kuma da yawansu an fi su yawa. Shi yasa dole ne malumman su fito su yi magana na kungiyan nan, su fada gaskiya tsakaninsu da Allah, su ce governor bai da gaskiya. She suka fito suka yi. Suka fito suka yi, suka ce governor bai da gaskiya cikin wannan shani. Yaudara ya yaudare su. To da suka faɗi wannan abin, gaskiya wasu ba su ji daɗi ba. Amma sun yi haƙuri don malumman da yawan su cikin suna mean well, amma kila ana taking su for a ride, su da kansu ba su san abin da ake yi da su ba. Ba su abin da ake yi da su ba. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Da yawan su ba su abin da ake yi da su ba. To ma da yake muna bibiyan sha'anin nan, kowane step we're there. Muna bibiya, mun fahimci abin da ake ciki. Sha wa'annan maluman da yawansu ba su san abin da ake yi da su ba. Amma wasu su sun soma farfadowa, suka push kamar dole a release wannan statement da shi ne aka zo aka release wannan statement. Wasu suka ce wai ya sa malumman da kansu kunya, domin suna cikin wanda suka propagate wannan magana, an zage annabi, an zage annabi. Tun farko suna cikin wanda suka propagate wannan abin, alhali sun san ba haka nan ba ne. Amma yanzu suna son su kuma su shift wannan blame nan kan governor. To in a second governor kuma wato sun sa idanunsu kan wannan malumman nan, sun sa idanunsu kai su kuma wai in malumman na wa'anda yake annunsu jini jini na annunsu, in suka proceed suna paint picture as though shi governor shi ne mugu mutum, shi ne wanda bai sa abin da yake yi ba, shi ne wanda yake so a gan bayan Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Wani suka proceed wannan anyan nan, to za a buɗe wani wato kwano ne, wannan kwano na abubuwan da zai fito ciki, an ga an naye wasu malumman nan da dama da role da suka play yanda aka shirya wanga scandal ga duka daga Kano. In a second sun push to wannan malumma da yawa sun samu wannan labari. Wasu ku yanzu kuke ji on Kibla FM. Na ga muku nan Kibla FM mun keep su on their toes 110%. Gaskiya ka ji shi black and white. An saka sunan ma'aiki cikin abu, aka bari abin yayi zafi, abin yayi zafi, abin ya ta shiga cikin zukatan mutane, mutane suka shiga cikin wato ashe duka siyasa ne fo jama'a, politics ne. To bayan malumman su yi wannan magana cewa sun gari ya waye, sun gan karara kamar shi gwamnan ba da gaske ke yi ba, batun za yi mukabala yau gobe wa kaza kaza. Kun ga sun tabbatar da maganan Kibla FM muka gaya muku tun farko. Yanzu suka zo suka faɗi da bakinsu. Amma lokacin da muke fadiwa, muke fitowa da shi, kwamishinan addinai Baba Impossible ya ce muna tona musu asiri. Amma malumman su sun gan kamar inda ake tafiyan nan wato bai da kyau, za a hallaka anya, sun gan bai da kyau. Shi yasa suka matsa yi a fito domin kada zuwa kwakwaba musu wasu dauda dauda. Wasu suna nan mutane masu kima ne, amma yadda abin yake yi, ake tafiyar da abin, gaskiya da yawansu suna tsoro, ba su son wannan dauda, ba su so. To amma shaka waye gari kuma yanzu akwai wani bawan Allah. Shi wannan bawan Allah shi wato half brother ne na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, bi ma'ana ubansu ɗaya, uwansu daban-daban. One father, different mothers. Babansu ɗaya, uwansu daban-daban. Ana kiran shi wato Malam Mustapha Alkalin Kauye, wasu nan shi kenan. To wannan Malam Mustapha, bayan magana malumman ga da suka janye, suka daga annayensu kamar sun kai sun fita bayan governor, governor bai da gaskiya, abin da governor ya yi yake fada game da an yi mukabalan, suka ce ba gaskiya yake yi ba, suka janye. To sai wasu ya dame su kaman yanzu an ce kaman wato Allahn Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake kama wasu mutane. Wasu sun yi wannan lissafi. Cikin wannan mutane wasu na zarge shi malamin ga Malam Mustapha wai yana ciki, half brother na wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar, domin ya sake wani audio. Wannan audio na waɗanda suka fahimce magana suka ce wai yana kira ne yana incite mutane against Dr. Abdul Jabbar su shiga wannan gonan da aka soma na farko nan, su wato yana kira ne a zo a twist Bi ma'ana yi propaganda da wannan maganan maluman nan, domin according to waɗanda suka fahimce maganan shi, wai yana magana as though an score point cikin maganan malumman nan, shi yasa ya kamata su kuma mutanen su su shiga cikin propaganda nan da sauri sauri. Amma shi ya ce wai ya gan kamar yanzu mutane gwiwa ta yi sanyi, kamar tsoro ya kama mutane, ba iri wannan rigingimu, ba iri wannan abubuwan nan. Yana kira me yasa ya kamata a zo a yi. To wasu na ta me shi wani interest yake da shi cikin wannan abin, domin yau suna ta mai wanga dan wanka, half brother ka, in za a samu wasu ma da za su incite ko su push for irin wanga propaganda against him, shi zama na kaman kai of all people kana kasa kana ta push wannan abin nan. Kagan wannan ya ba mutane wato ya ba credibility to wannan maganan farko da muka fada cewa kaman akwai inside annaye cikin maganan da yake wasu ma sun doke shi kaman taimako ne. To kaga irin wanga maganganun ga duka ya go to support wa'annan mutanen nan. Mu buɗe kunnuwanmu mu ji wani minti ɗaya biyu cikin magana yanda yake kira a fito a zo a yi magana, me yake son a fito a zo a yi, a kowa ya samu fahimtan shi. Ka samu naka, na ina da nawa, ina da nawa, kana da naka, tana da nata, suna da nasu, muna da namu. Amma mu saurara, in mun ka dawo mun ci gaba da sauran tattaunawa mu. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. A ruwan muna wannan file na any moment mu ji maganan shi dan wannan malamin na Malam Mustapha Alkalin Kauye, half brother ne na tsakanin shi da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ubansu ɗaya uwarsu daban-daban. Amma wanga abin wasu suka ce wai bai look good for him at all, wai bai kamata yana cikin irin wanga abin ba. Roll it.
Yanzu abin mamaki, yanzu yanzu nan muka gama dirasa akan maganar wannan takarda da malamanmu suka fitar ta maja ɗin nan akan wannan abubuwa. Duk duniya an yi analysis cewa mutanen da suka fito suka goyi bayan su a media sun fi namu yawa, da irin zage-zage da suka fito suna yi a media, mutanensu sun fi namu yawa waɗanda suka fito a Facebook ɗin. To kuma mamaki ake yi, su ina dandazon Ƙadirawa waɗanda an san suna yin wannan Facebook? Ina dandazon Tijjanawa wanda an san suna Facebook ɗin nan? Maimakon su fito su ma su dandazo su kare wannan abu da ake yi, to amma sai aka samu cewa a 'yan zage-zagen su da suka yi akan wannan takarda ta malamanmu da suka fito sun fi mu 'yan goyon baya na 'yan ɗariƙa na Tijjaniya ko na Ƙadiriya yawa. Wanda shi kuma yanzu yaƙi ne na midiya, yanzu shi ne ake yi yanzu, ba wai yaƙi na baki na hannu ba, yaƙi ne na baki na midiya, social media ɗin nan. To me yake faruwa? Mutanenmu sun daina hawa ne ko gajiya suka yi? Yadda na san muna da group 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 group, kamar yadda Malam Munzali nan yake gaya min, idan an za a saki magana ko za a yi waye, ana sharing da group kaza, ana sharing da waye, ana sharing da waye, ana sharing da waye. To mu a wannan lokacin duk ba a yi ba ne, ko ku an daina yi ne? Saboda mu ba da hankalinmu akan harkar media ɗin nan.
Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Half brother na Sheikh Dr. Abdul Jabbar, muryar shi kuka ji nan. Ubansu ɗaya, ummansu daban-daban. Shi aka accuse, aka ce yana incite mutane. Yana call for massive propaganda against his own brother. Domin according to waɗanda suka fahimci maganin shi, wai yana gan kama an score point yanda wannan malumman suka surrender, suka daga annayensu, suka amince, suka yarda kaman sun bari governor ya yi wasa da su. Amma governor ya yaudare su, wai ba gaskiya ba ne.
Shanin da ya ce wai za a yi wani mukabala, za a yi kaza, malumman kuma suka saura suna ta, wato ana jan su da igiya suna tafiya. Suka ce ba gaskiya ba ne. To shi wannan bawan Allah na kiran mutane kamar tun da wannan maganan ya fito, mutanen Sheikh Dr. Wanda suke kaunan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da waɗanda kuma independent minded suna magana about wannan abin nan, suna direction da ake bi da maganan nan, ya kamata su kuma su zo su yi magana, su shift maganan nan, su aje shi wani wuri daban, domin wai yaki ne na social media. Bi ma'ana yanzu maganar malumman nan da suka faɗi duk duniya aka ji, da kuma analysis da aka bayar duniya. Wani irin analysis dan wan Sheikh Dr. Abdul Jabbar yake buƙata? Me yake son mutane su fahimce? Wannan mutane suka ce bai kamata shi of all people a gan shi cikin wannan shani ba. To bai kamata ba. Amma sai gashi nan on the ground yana kira mutane, yana inciting su su fito, wai yaki ne, fada ne na social media, su zo su engage in propaganda, su sake gaskiyar maganan, su twist fact. Domin a ganin sa yana gan kaman kai, tun da wannan abin ya zo kaman wani kunya ne ko wani credit ya sun lose credibility, yana so a tada abin nan in a way da abin zai zama negative to his own brother. Why? Me yasa? Me yasa? Yau da samu mutane ya kamata have brother da yake kana da problems da shi on the side, da waɗanda suka san su cewa akwai wasu problems, amma shi zamana kaman kana push for irin wanga approach with at the same time kana da wannan personal problem na with him, kuma kana mantuwa kaman duniya da dama mutane sun sani kana push for such a propaganda. Me za ka samu? Wasu suka ce wai it's not good, wai bai dace ba. Ta akwai wanda kuma suka ce sun fahimce shi, amma shi fahimtar da suka mishi gaskiya shi yana so dai wato a ji su kuma ɓangaren su magana ne domin kaza kaza kaza. Bai dace ba. Wani magana, wani magana me wani abu. Yau mutane ma in za su samu fahimtansu, ba half brothers da kake da matsala da shi kai za ka ba su fahimta ba. Wannan ƙoƙarin nan yana painting ka dirty, yana bar kana look kaman kai desperate for wannan wutan nan da aka kukullan nan ya pay dividends, ya canye shi. Amma kana kamar yanda abin nan yake tafiyan nan ba ka so. Ta yanzu wani propaganda kake buƙata yi? Wani abu kake so a yi? Me kake son su fito su zo su yi? Domin ka ce ma yanzu sun gaji, ka ce yanzu sun gaji. To gajiyan nan wasu su ba gajiya suka yi ba fa, dan wa malam, ba gajiya wasu suka yi ba. Wasu sun gane gaskiya ne suka janye, suka ce a'a, ba su yadda su yi wannan tafiya kuma. Shi yasa ba gajiya ba ne, kar ya baka mamaki, ba gajiya ba ne. Dan wa malam Mustafa a alkalin kauye, sunan sunan da aka ce wasu sunan shi kenan, ba gajiya ne suka yi ba, ba gajiya ba ne, sun gane gaskiya ne. Shi yasa ke ja ma kai kana use magana ka ce wasu gaji da iri wannan propaganda kage kage da sharin nan, amma ba gajiya ba ne. In ka gane gaskiya ka bar wani abu, ganewa ka gane jiya baka sani ba, ka zo ka gan gaskiyan she ka daina. Amma she shi yana so sa musu wani pressure, she ce wai ko an gaji ne, wai ko an gaji ne, an gaji me? In ka gane gaskiya ka bar abu, ka sira kenan. Amma ka ji irin wanga mutanen da maganan da yake yi na sun ja ka su sa ka cikin wani abin da yake bai dace ba. To yanzu shi malamin ga bawan Allah, with all due respect, Malam Mustapha alkalin kauye, ba aikin addini ake yi ba, ba lada ake buƙata ba. In sun gaji, kai ka yarda kamar aiki addini ne, haka Allah ke so, haka manzo Allah ya ce a yi, me ya hana kai ka yi wannan propaganda nan? Amma kun ga yadda yake jan wasu su yi, sai shi ya labe kasa.
Shi ya ɓoye, amma wasu su su yi. To nan ba adalci ba ne. Kai ya kamata ka so kana yi, tun da ka ce wasu sun gaji ba su yi, ba su yi, sun gaji ne. A kagan ko an gaji ne, kana tambaya a ce a ci gaba na yi wannan abin mana. To kai da yake ka yarda kamar addini ne, ka yarda da wannan kage nan kamar haka ne, she kai ka yi mana. Me yasa kake jan mutane su fito su yi wannan propaganda nan? Nan akwai magana. Za mu je to the phone lines, mun doki wani kira kusan uku ko huɗu, muka kara ɗaya kuma mu yi da shi biyar. Mu ji bakin masu sauraron mu yanzu nan. Wanda kuke sauraron za ku kira Kibla FM, an ba ku dama ku yi magana na minti 1, 2. Wannan shanin nan, wasu suka ce wai pure politics, wai siyasa ne karara ke yi. Yanzu an confused, ana neman ya za hassasa wannan wato abin da yake an yadan da yake kowa gari ya waye an gan karara kaman ba gaskiya, ana neman da za yi. Wai desperation ya push wannan bawan Allah ya zo yana yi wannan magana. Ga wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira? Salam alaikum. Dan wa, ba lokaci ba. To drop that call.
Alaikum salam.
Ai barka ka dai, ba lokaci, ayi magana da Allah, ya sunanka, daga nake kira?
Salim Musa ne daga Neja ne nake kira, Najeriya.
To bismillah, kana da minti 1, 2 kai magana, go ahead.
Da yake ban ji ma me ake tattauna kai ba, yanzu na shigo.
Oh, dan wawo bai ji abin da ake tattaunawa kai ba, she kira. Dan wa ka kira gaya. Ka kira gaya. Ga wani kira daban da za mu ɗauka yanzu nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kira?
Kana magana da Baffa Hamisu daga nan Kano, Nigeria.
Kano, Nigeria. To kana live on Kibla FM, dan wa, kai magana.
Masha Allah, ƙoƙari muna yi maka fatan alheri da irin ƙoƙarin da kake yi na jajircewa.
Appreciate it. Appreciate it.
Hello?
Muna ji, yi magana, muna ji ka.
Yawwa, abin da nake so in ƙara abin nan ta ƙara bayyana ga al'umma abubuwan da suka tufka na ƙin gaskiya. Yanzu Malam Fuad, da maganganun da kake ta faɗe ana ta gani cewa maganganun nan kamar ba haka ba ne. To amma yanzu ga maganganu suna ƙara fitowa, gaskiyarka tana ƙara bayyana.
Haka ne.
Kuma magana ta biyu, a ni wannan ƙiyayya ni har mamaki take bani.
Da kana ganin ka a ganin ka kiyayya ne yasa yake abin da yake yi. Na'am.
Wallahi ƙiyayya ne, Mr. Fuad. Domin in ba ƙiyayya ba, yanzu ta yaya mutum zai ɗauka ya ce wai ai mutane gwiwa su ta sanyi? Ta bakinka ne, ba wai gwiwa ba ce ta sanyi, gaskiya ce suka gano ta. Wayanda su kuma ma ba za su iya risinawa gaskiya ba, yanzu sun koma gwiwa su ta yi sanyi, ba ma za su iya rigimar ba saboda babu amsoshi a bakinsu, dole su koma.
Na'am. Oh, networking dan wannan bai da kyau. Mun doki kira guda biyu ko uku kuma mu kara. Eh, biyu ko uku. A bayan wannan kira mun kulle phone lines na. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Na
Salamu alaikum, Mustapha, kuna lafiya?
Lafiya kalau, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Abubakar Adamu Sharifai.
Daga ina?
Daga Kano, Nigeria.
To bismillah, duniya na sauraron ka dan wa, yi magana.
Wallahi wannan abun dama daga gida aka fara kunna wannan wutar. Hassada ce. Shi babban wansu, before gwamna ya ɗau wani mataki, shi ya fara faɗa. Ce akwai abin da zai faru kafin sati ya zago. Daga gida aka fara ƙulla wannan matsalar. Rigima ce ta hassada da 'yan ubanci suka haɗa kai da makiya na waje.
Too bad. Too bad.
Shi wannan alƙalin ƙauye da ake magana, lokacin da aka fitar cewa za a yi muƙabala, shi ya fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dalili?
Kenan in sun yarda da abin da suke ɗora mutane a kai, menene abinci a inna lillahi? Ba sai ya zo ya tabbatar ba. To dukkanin waɗanda suka haɗu a ƙarƙashin wannan abun, in aka bibi tarihi za a ga dama suna da rigima tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar dukkansu, da na gidan da na waje.
Subhanallah.
Ko addinin Musulunci haramun ne ma su je su ba da shaida a kansa, saboda suna da wani personal issue a kansa. To sun rasa hanyar da za su bullo su karya shi, shine suka yi amfani da wannan propaganda, aka daddatse karatuttuka. Sun ga abun bai tasiri ba, har yanzu al'umma sun gane gaskiya.
Na'am. Na'am, na'am.
Wallahi.
Mun gode maka ƙwarai ɗanwa.
Shi babban wansu Karibu shi ya fara kunna wutar, kuma har yanzu shi yake turo alƙalin ƙauyen.
Gode. Interesting. Mun gode maka ɗanwa, Allah saka da alheri. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Two more calls, kira guda biyu, at least da muka doki biyu, mun samu mun kara fahimta wato points da yake yana on the table. Amma so far dai kun gan dan waya kira. Wai wannan duka yana nuna cewa kaman gida ne aka team up da wasu forces a achieve wani goal da an san kaman ba shi ba ne. Amma sha ka shirya aka push, wai shi ke fito wannan, wai shi ke fito wannan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaika.
Wa alaikum salam. Na'am.
Mr. Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya suna, daga nake kira?
Yawwa, ya gari, ya al'amura, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala i riko da hannu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Masha Allah, kana magana da Mustapha Muhammad Adam.
A ina?
Shine daga nan, daga Kunya Ward under Minjibir Local Government, Kano State.
Awesome. Yi magana, muna jinka.
Shine dama na kira ne domin yau mu ma mu dan tofa albarkacin bakin mu a cikin irin waɗannan hidindimu da ake yi a janibi na tabbatar da gaskiya.
Masha Allah.
Shine fatan alkhairi da fatan nasara. Allah Ubangiji ya tsare mana ku da tsarewarsa, ya kula mana ku da kulawarsa.
Amin. Amin, amin. Mun gode danwa, mun gode, Allah saka da alkhairi. Za mu doko wannan potentially final caller da kamar da na ga muku wannan short episode ne, amma maganan kun ga yadda yake, ga magana na nan karara, wai kiyayya ne o, wasu gida suka doki suka team up with wasu forces su gan bayan wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Da abin ya lose wannan steam, shaka samu gashi a half brother shi yana incite mutane, yana inciting su su tashi. Ya an sanyi ne ya gan kamar wanga su wake up, bi ma'ana su go on, to go back to the propaganda nan against his own brother. Kun ga nan wasu suka ce wai dole ne a fahimce su, suka ce kaman wato the enemy within na wai shi ke aiki, sannan wasu kuma forces da yake from afar suka team up su achieve wani common goal. Ga wani kira. Salam, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah.
Mr. Fuad, kana ji na?
Muna jin ka, bawan Allah, ya sunanka?
Sunana Yusuf Umaru daga Niger, Nigeria.
To, Malam wato Yusuf Umaru daga Nigeria, fata alkhairi, mutan duniya na sauraron kan Kibla FM. Mu ji naka kuma contribution.
To mun go To gaskiya muna yaba maka da wannan aikin alkhairin nan, Allah ya sa a gama lafiya.
Amin, da kai kuma.
Amma wannan abu ai ba sabon abu ba. Dama kiyayya da yawan lokaci daga gida yake farawa ai ko?
Kaga shi yayansa Karibu ko
Alkalin kauye.
Cikin 'yan maja ai ko?
Yana ciki, okay.
A'a, ba tare suka je wajen gwamna ba.
Haka nan, yana gaba-gaba cikin hoton, gaskiya an gani.
To, ai wannan ko Mustapha wannan alkalin kauye, they are birds of the same feather ai ko? Abubuwan da yake damun su hasada ne kawai, ba wani abu ba.
Subhanallah.
Idan kuma abun ya fara daga gida, suka tashi suna masa fada daga gida, mutane za su ga laifinsu. Shi yasa suka hada da na waje. Saboda su riƙe na waje su yake shi.
Domin abin ya look kaman
Na gidan ya fi muni ai.
Abin domin ya samu karbuwa, shi a kara na waje kuma kadan.
Ya samu karbuwa. Saboda an ba sun hada da na waje ba, they cannot achieve their goal.
Okay, na'am.
Their goal is to bring him down ta kowane anya. Asada ne, ba wani abu.
Unbelievable.
Ga jama'a da ya tara, ga karatun, ga komi, ga niman Allah, abin da Allah ya masa. Eh? To, balle ma ce dan uba, kai baka san abin da ake sa kira dan uba lihabi ba? Ai shine wannan. In dai Allah bai baka sa ka samu dan uba na ƙwarai ba, ai kun dinga yaki kenan daga gida har waje. Dama yaƙin waje baya cin mutum a yi sai na gida, sai da hannu na gida.
Sai da na gida.
Yaki a ɗauko yaki daga waje a ce za a cika gidanka kuma ba su san gidanka ba. Ai bai yiwuwa sai an samu na gida tukuna.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abubuwan it's not new. Kai ma ba na yakinka ba? Ko baka ji wasu platform ba?
Gaskiya na samu labari.
Kaza, a ce maka kaza, a ce ga iPhone ka, ga kaza kaza, kaza kaza, kar ku saurare shi kuma. Ai duka wayannan ai mun saurare su mun ji. Bella shi ma malami of all people.
Na'am, na'am.
Ai in Allah ya baka irin daukakan na yi shi dole ka shirya ma irin wannan yaki.
Gaskiya ne.
Amma da me za ka yake su? Da addu'a kawai.
Haka nan ne.
Wallahi, saboda duk karfinka, ai baka san irin ƙarfin da suke hadawa ba.
Haka nan.
Gashi mutane saboda kuɗi sun bar mutuncinsu, sun bar iliminsu, sun bar daukakansu, sun je maja. Sun kai maganan karya. Ko baka gane ba?
Na gane pointin ka da kyau, da kyau.
Wannan yayansa yana cikin 'yan maja. Akwai daga cikin 'yan maja, 'yan izala, 'yan wabiya, wanda suke zagi ubansu ma ba fa, babansu ma suna zaginsa. Da shi da su kuma yake teaming up su je wajen gwamnan, su je su yi reporting kaninsa. To me za ka ce? In ba asada ba, wanda yake zagi ubanka za ka yarda da shi har abada? Ko baka saurare, baka ji na?
Muna ji da kyau, da kyau kuwa.
Wanda ya zauna zai zage ubanka, ya ce ubanka kaza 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 kaza. Ai daga cikin su duk muna jin abubuwa da suke cewa na Sheikh Nasiru Kabara.
Subhanallah.
Na Kaduna, na Zaria, na ina, na Sokoto, duk zagi da suke masa ai muna ji. Idan ya yi masa ciwo, ai ba zai taba hada kai da su ba. Amma to ga su nan dai, saboda asada ya manta da wannan. Allah dai kiyaye.
Amin, mun gode maka ƙwarai.
Kuma Allah shige mana gaba.
Amin, mun gode, mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode bawan Allah. Ya yi so emotional, ya ce wai gashi nan wai gida ne aka team up da wasu forces domin abin ya samu karɓuwa, ya look kamar it's natural.
Amma wai ga wani kira, mu doki two bonus calls, 30 seconds each. Salam, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Dr. Fuad, kana waya da Muhammadu Sani daga jihar Maiduguri, Najeriya.
To dan wa, duniya na sauraron kan Kibla FM. Bismillah.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ba mu albarkacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Shi wannan program da ake yi, a gaskiya shi wannan malami, shi Malam Mustapha, a gaskiya ba wani abu bane, kawai dai har kawai dai dan uba. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya kare mana Malam Abdul Jabbar, wannan gidan rediyo haka kuma Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah kuma isa mu ci moriyarsa.
Amin, amin, amin. Mun gode. Wa alaikum salam. Dan wa, mun gode maka da contribution. Yanzu sauran one bonus call. Muka doki wannan ɗaya, mun kulle lines da ina ce abin yayi so clear. Your own brother, half brother ka, ya zo yana incite mutane kaman sanyi, an yi sanyi cikin yanda ake attacking ka. Yana da very telling. Yana gan don aka mutane suka fahimce shi, suka ce kuma yanda yake yin nan, wato kaman point yana kaman abin pointin da ya fito cikin magana maluman nan yana support wato Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi yasa wannan nan ba shi cikin kwanciyar hankali, bai so. To wannan maganan ga gaskiya yana da ban mamaki. Mutane suka ce wato your own half brother ka wanda yake ubanku ɗaya, wai bai kamata ganka cikin wannan shani ba, wai bai kamata ba, wai bai kamata ganka ba. Amma wai su ne ke kasa suke push wannan abin nan, suke push wannan abin nan against him. Mu sake ji maganan nan kuma, sannan mu doki wani, mu ji na minti 2, sannan mu doko wani kira ta ƙarshe yanzu nan. Roll it, roll muna wannan file nan yanzu nan.
Yanzu abin mamaki, yanzu yanzu nan muka gama dirasa akan maganar wannan takarda da malamanmu suka fitar ta maja ɗin nan akan wannan abubuwa. Duk duniya an yi analysis cewa mutanen da suka fito suka goyi bayan su a media sun fi namu yawa, da irin zage-zage da suka fito suna yi a media, mutanensu sun fi namu yawa waɗanda suka fito a Facebook ɗin. To kuma mamaki ake yi, su ina dandazon ƙadirawa waɗanda an san suna yin wannan Facebook? Ina dandazon Tijjanawa wanda an san suna Facebook ɗin nan? Maimakon su fito su ma su dandazo su kare wannan abu da ake yi, to amma sai aka samu cewa a 'yan zage-zagen su da suka yi akan wannan takarda ta malamanmu da suka fito sun fi mu 'yan goyon baya na 'yan ɗariƙa na Tijjaniya ko na Ƙadiriya yawa. Wanda shi kuma yanzu yaƙi ne na midiya, yanzu shi ne ake yi yanzu, ba wai yaƙi na baki na hannu ba, yaƙi ne na baki na midiya, social media ɗin nan. To me yake faruwa? Mutanenmu sun daina hawa ne ko gajiya suka yi? Yadda na san muna da group, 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 kamar yadda Malam Munzali nan yake gaya min, idan an za a saki magana ko za a yi waye, ana sharing da group kaza, ana sharing da waye, ana sharing da waye, ana sharing da waye. To mu a wannan lokacin duk ba a yi ba ne, ko ku an daina yi ne? Saboda mu ba da hankalinmu akan harkar media ɗin nan.
Subhanallah, kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Your own brother take incite mutane su come out, su zo su attacking shi, su tear him down. Ta ce kuna neman numbers, a fito, an gaji ne, a fito a zo a yi mai, a zo a ci mutuncin shi. A wasu suka ce wai in za ka jiri wannan magana from your own brother, wai bai kamata ba, wai bai kamata ba.
To ni kuma wato abin da ni nike gani ne, tun da bawan Allah ga Malam Mustapha alkalin kauye, kai kana push mutane su zo su yi wannan abun, kai kuma me zai hana kai kuma ka yi? Eh, zage-zagen da wanga cin mutuncin da dauda daudan, me zai hana kai kuma ka yi? Shin kai baka son ladan wani ne? Shin kai ba ka da kama aikin Allah ba ne? In dai ka yarda kama aikin Allah ne, akwai lada ciki, ya kake jan kafa, kake ce ma wasu kafafuwansu gwiwansu ya sanyi, gwiwa ya sanyi, amma kai su fito su zo su yi kaza? Kai baka son ladan wani ne? Zo ka yi aiki. Ga final column da za mu ɗauka. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Fuad, ne maka fatan alkhairi.
Muna godiya, dan wa.
Kuma radiyallahu ta'ala anka.
Amin, da kai kuma, masha Allah.
Eh, to na gode. Har yau dai Abdulhamidu Nil Aljabbari Ghana ne.
To, fata alkhairi dan wa, yi magana, muna jinka.
To, ni dai Sheikh Fuad, kullun kusan ina gani ne last caller yau dai. To, kullun abin da nake yi ne nasiha.
Gaskiya ne.
Nasiha zan yi musu. Ku kuna ƙoƙari wurin wayar da mu mutane da kansu gwargwado, kuma ana fahimta, alhamdulillah. Don ko ni ana shan kira na a gaya min gaskiya Kibla FM kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
To nasihan da zan yi ne mu ji tsoron hasada kuma mu guje ta kuma mu daina yin ta in muna yi. Hasada mugun ciwo ce. Ba a banza ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna mu guji hasada, saboda hasada ita ta kalakar da na gabaninmu. Hasada, me hasada? Me ake nufi da hasada? Malamai sun sani, su ne muna kuma bayani. To mu guji hasada. Duk abin da ka gani, Malam Fuad, in kana binciken maganganun wa'anga mutanen zaka fahimci cewa hasada ne. Hasada. Wani ya tara jama'a ni ba su gabana. Wani ya tara mutane ba su gabana. Wani ya gina masallaci da makarantu, wannan ya hasada, ka je ka gina naka man. Wannan mai kyau yi, ka gina naka, ka gina naka masallacin da makarantan. Amma jama'an da aka tara na Allah ke tara su.
Na'am. A gyara sayuwa.
To abin da suke duba kenan, wani ya tara jama'a. Duba wani magana da wani magana da gwamna yayi.
Muna ji. Muna ji.
Ya shiga mai kyau, ya shiga sosai.
Eh, wai Wai Sheikh Dr.
ya shiga sosai.
Abdul Jabbar ya shiga mai kyau. Na'am.
To kaga Sheikh Fuad, in ka auna maganan ga zaka gane cewa akwai wani abu kasa kenan, hasada ne. Abinda malaman nan suka zo suka gaya mai shi yayi. Kuma gaskiya ne, ya shigan sosai because yana da shi kuma yana da abin da ake mai da shi. Ba irin malaman da ke ci daga su sai su ba ne, ba su nunawa, sai kaga malami ya fito wai shi wani shiga dressing, wai shi a taimaka a bashi yake so. Yana wani dressing banza kuma yana da shi, amma abin da yake so ne a bashi. Muna da su muna gani. Saboda shi mu mune muna ji ko da yaushe suke muna nasiha mu ji tsoron hasada.
To yanzu ga zancen wato wannan wild allegation da yake maganin da yake ya catch attention al'umma, musamman cikin jihar Kano, suna son su gane wannan kuɗi 800, wato naira miliyan 8 da sama, miliyan 800, aka ce an kawo kuɗin nan an rarraba, wasu ba su samu nasu ba. Wato maganan ya mutane suna demand kama a explain musu su gane gaskiyar maganan. Kana gan kama akwai need a explain wannan magana ko dai a'a? Domin wasu wai ba su yadda a doki sunan manzan Allah saka cika abu yayi zafi kuma ana ci abinci da shi, a wai bai dace ba. Me za ka ga muna game da wannan?
Sheikh Fuad.
Na'am.
Sheikh Fuad, abin da ke kawo wannan shine kwaɗayi.
Kwaɗayi.
Abin da yasa nace kwaɗayi, Sheikh Fuad, ya za ku yadda, Sheikh Fuad, ba yau ne farko ba da aka yi wan.
Na'am.
Sai ka girgima ya tashi, sai a ɗauki kuɗi a ba malamai, Sheikh Fuad, sai ka ga sun yi shiru. Sai su yi shiru. Kuma abin da ke damun su ne kuɗin. Kowane malami abin da yake so yau Dr. Fuad, alhamdulillah mu almajirai ne, muna zuwa makaranta gurgudu. Abin da ake nuna maka, je makaranta kayi kuɗi. Je kai karatu kai kuɗi. To lokacin da aka koya maka je kai karatu kai kuɗi, yau sai suka yi karatun, yau an ba su kuɗi, menene ba za su yi ba?
Na'am.
Kuma yau wanga magana me yasa ya fito? Kuɗi da ka ji faɗa to kuɗi.
Ya komin yadda da aka ƙoƙarin boyewa.
Komin ƙoƙari ka ɓoye magana, inda kuɗi ya shiga tsakiya, dole shi ya fito.
Ya fito. Ka gani, saboda shi wanki zuciyan nan da ba su yi ba matsala ne. Malami yau kai a baka kuɗi ka zauna ka yadda a ƙulla makirci a ci albasa da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kai san makomanka in ba ka yi tuba ba, ka tuba ma Allah.
Subhanallah.
Saboda Allah baya wasa cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah misƙala zarratin bai wasa. In aka ce manzon Allah bai wasa. Shi yasa alhamdulillah mu tafiyar mu na Ashabul Kahfi, Sheikh Fuad, kake ga muna shafi kowa, muna daga manzon Allah. Duk wanda muka ga ya daga wani abu kan manzon Allah, mu muna dokewa ne. Ka gani, shi yasa tafiyan mu daban da nasu. Mu an wanke mu zuciyar mu ne, an gwada mu manzon Allah da Allah da kanshi, da wanda ya bi manzon Allah. To su kuma a'a, an nuna musu ibn wani, ibn wani, ibn wani nan tun na farko, Sheikh Fuad, kuɗi aka ba su suka rubuta wasu abubuwa su na cin zarafin manzon Allah. Kuɗi, Sheikh Fuad, kuɗi aka ba su, an ba su kuɗaɗe ne. Shi yasa dole su yi yanda suka ga dama. To na yau ma masu gadon su kenan. Da za mu samu lokaci, za ka samu tarikin wani kuɗi aka bashi ya rubuta kaza cikin littafin shi, wani kuɗi aka bashi ya goge kaza, ya delete kaza cikin littafin shi, wani. To har zuwa wanga zamanin yau, Sheikh Fuad, abin da ke damun su kenan kuɗi. Saboda me? Kuma Saudiya ke ƙoƙarin ba su kuɗi su yi wannan makirci. An san wannan da'awar yau idan ta doka ƙasa, Saudiya dole ta zo ƙasa, dole wasu abubuwa su rage su, su kuma ba su so, bari su yi amfani da kuɗi wajen maluma. Tun farko abin da aka sai alƙaluman maluma, shi yasa muke rikici. Yau ka duba Fuad, in zaman lafiya muke nema, muna guduwa mu je America, mu je Germany, mu je ina. Amma Allah da kanshi ya alƙawalin, a'a, musulmai ko zan yi ma wannan. Me yasa Allah bai muna bai mu America? Allah ya fi son mu da su, ba don bai son su ba. To mun saki hanya, an sayya alƙaluman maluma, sun juya lamarin. Allah ya ce inna jundana lahumul galibun. Yanzu yau ga mu Ghana, baƙin fata musulmi, Nigeria, ina ne duka. Yau wai America ta fi mu, can muke zuwa neman zaman lafiya, can muke zuwa neman arziki, in menene komai wurin kake zuwa nema. To ina alƙawalin da Allah ya mana? Kaga mun saki hanyar, Sheikh Fuad, mun saki hanya, an juya alƙaluman maluma, sun rubuta ƙarya da gaskiya cikin littafin su. Wala talbisul haqqa bil batili wa antum ta'lamun.
Sheikh Abdul Karim.
Garwaye gaskiya da
ga Sheikh Abdul Hamid, wato Aljabari da kake daga Ghana. Akwai wanda suka ce wai shi Malam Al-Mustafa nan, wai alkalin kauye nan an kara mishi ne domin a teasing shi. To ni ma an ce mini sunan shi nan akwai wannan lakanin baya. Kana da wani information game da menene ainihin sunan shi da kanshi?
Eh, sunan shi Mustafa. Mustafa Nasiru Kabara.
To alkalin?
Alkali.
Eh, alkali
ne. An taba kai shi wani kauye ne ya alkalinci.
Okay.
Kauye.
Eh, abin da aka ga mini, okay. All right, shi za magana. Mun gode maka ƙwarai, Sheikh Abdul Karim, za mu yi magana insha Allah, mu zo mu ci gaba da tattaunawa. Eh, za a samu lokaci. Mun gode ƙwarai. Dan wa wato Sheikh Abdul Karim Aljabari daga Ghana ya ba da wannan contribution. Maganan nan dai kun ji yadda magana yake. Your own brother a same shi cikin wannan situation, gaskiya yana send the wrong message. 30 seconds, 30 seconds. Salam, ya suna, daga nake kira?
Salamu alaikum Mustapha, suna na Abubakar Bashir, amma dai ba daga Kano nake kiran ka ba, yanzu daga Kaduna nake kiran ka.
To dan wa, yi magana, duniya na sauraron kan Kibla FM.
Shi alƙalin ƙauye ai sunansa Mustapha Mai Bajujala.
Na'am. Sunansa kenan.
Yawwa, Mustapha, wato wannan abubuwa da suke wannan Mustapha, wannan abubuwa da suke ta faruwa hassada ce da malaman nan suka kulla ta ce cin su. Sun ga malam yana ta karɓar jama'a jama'a daga guri guri guri, ko ta ina ana zo ana karɓar tafiyarsa, sai suka yi wannan makircin.
Wasu wai ba batun suna ba ne, suna son su a gane wannan wato $2 million a ina kuɗin ya fito, me aka zo a yi da shi. Wannan allegation ana so a clear wannan end nan, malumman cikin su nawa aka ba kuɗin, wani su wane ne suka samu, su wane ne ba samu ba, me yasa aka ba wasu ba ba wasu ba, duka ana so a gane wannan maganan. Ga Governor Abdullahi Umar Ganduje clear wannan allegation, ya so mu duniya mu gane gaskiyar maganan nan da inner circle shi. Na ka kare magana ka danwa. Ka karkare magana.
Mustapha, wannan dai gaskiya sai dai Kibla FM ta yi bincike akan wannan, domin mu an ba mu ba abin da muka sani. Akwai Lokacin da kai program na kan wannan kuɗin, kai ka fara yin program akan wannan kuɗin, duk sai ka sa muka rikice rikice gaba ɗaya, muka dinga tambayar junanmu, garin ya aka samu kuɗi, yaushe aka kawo kuɗi, wa aka bawa, duk ba mu sani ba. Mustapha, wannan sai dai ka yi ƙoƙari gidan rediyon ka na Kibla FM mai albarka ya mana bincike, ya fayyace mana duk abubuwan da yake faruwa. Wallahi duk ba abin da aka sani.
Allah saka da alkhairi dan wa. Ya kamata gaskiya ya fito.
Wannan aiki yana gurin ka, Mustapha. Wannan aiki ku ya kamata ku wannan.
Gaskiya ya kamata ya fito. Gaskiya ne, gaskiya ne, ya kamata gaskiya ya fito.
Gaskiya ne. Godiya muke, Mustapha.
Mun gode maka, Mun gode.
Mustapha.
Awesome. Dan wa, haka ne, ya kamata a samu a yi magana don haka allege wai an kawo $2 million in a second governor. Aka deliver wannan kuɗin nan. Ina kuɗin ya fito? Me aka zo yi da kuɗin? Me yasa aka kawo kuɗin? Su aka ba, aka raba ma kuɗin? Me aka ce su yi da kuɗin? Wani aiki suka yi aka ba su wannan kuɗaɗen? Wa ya samu, wa aka hana? Duka yana cikin tambayoyin da ya kamata answer. Amma malumman sun ce wai su yi nadama, sun daga hannunsu, sun governor ya ja wuyansu da igiya, sun ce wai ba gaskiya ba ne. Da governor ya saurana ta toyinsu left, right, left, right, batu wai mukabala, wai ba gaskiya ba ne, wai ba gaskiya ba ne. Amma mai take too long suka farfado, domin kullum muna faɗuwa kan Cable FM, amma ba su ji ba. Me take su too long suka farfado? Kullum muna fada wannan magana, amma kun gan yadda magana ke fitowa. Sun farfado, sun daga hannayensu sama. Amma ga wani kuma half brother Sheikh Dr. Abdul Jabbar, shi kuma ga inda ya je shiga, yana incite mutane su tashi su go after his own brother. Shi da kanshi mutane suka ce wai wannan ya tabbatar ma al'umma maganan da ake faɗa tun farko, kaman wasu enemies within su suka yi, wato suka team up with wasu from afar domin abin ya samu karbuwa, ya look kamar natural, kamar akwai wani matsala, su suka saka suna ma'aiki ciki. Amma gashi yanzu yana ce kai, gwiwan ku ya sani ne, na kuke, ku fito ku zo ku yi kaza, ku yi kaza. Wai abin kunya ne, wai abin kunya ne. Majority mutane, wa abin kunya ne, ya kamata ya daina, ya bari. Wai bakin ciki ne, in ji waɗanda yake sun fahimce shi da kyau. Nan a Cable FM, tun lokacin da kuka ji muna on the air, za mu kawo muku magana ne straight 110%, ba bin left or right. Za mu sa sakiya mu fire from all angles, sannan kuma mu aje muku maganan nan. Tun lokacin da muka buɗe phone lines kuma, in kana saurara aka buɗe phone lines, kana da dama ka agree ko ka disagree. Amma ka tuna, duk lokacin da zaka kira kuma, Cable FM ba a kira gaya. Cable FM ba shigowa gaya, Cable FM ba zuwa gaya. In ka zo gaya zaka ji ciwo. Ka prepare wani abu da yake meaningful. Sai aka kuma za ka rubuta wani sako ne to Cable FM. Hey, na gaya maka, ka prepare, ka rubuta saƙon nan da wani intelligence, ka rubuta saƙon gaya. Sako man za ka rubuta wani abu ka turo to Cable FM, ba yin shi gaya nan, ba yin shani gaya. In ka shirya da kyau, to ka have a good day, ka make good point, ka win wasu brains, wasu minds, ka change fahimtar wasu koko wasu kuma su fahimtar da kai. Amma ka zo gaya kawai, za ka zo ka yi wani hey hey hey, ka kare kuma ka ji ciwo, kana anya kana rarrafe za ka gida, ana tamban ka me ya same ka, wai na je Kibla FM gaya. An gaya maka, na warn ku so many times, amma baka ba kullun lesson. Me ya same ka kake rarrafe hanya, baka kai tafiya kan kafafuwanka? Sai ce wai ya je Kibla FM gaya. A'a, ba zuwa gaya. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, ina madukan ku sallama na musulunci, ina ce muku peace.